Me muka koya da me muka fa'idantu a wannan babbar jami'a ta Ramadan mai albarka da muka shiga? Me ka karu da shi? Waɗanne darussa ka samu? Don duk mutumin da ya shiga Ramadan ya fita ba tare da ya koyi kowane irin darasi ba, to wannan shine hakikanin taɓaɓɓe hasararre. Muna roƙonka Allah ka tsare mu daga shiga cikinsu. A cikin Ramadan, Ramadan jami'a ce. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi da watan Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai ingantattu ya kira shi da mai albarka, mai albarka, saboda albarkatun da suke cikin Ramadan suna da yawa. Darussan da suke cikin Ramadan Allah kaɗai ya san iyakarsu. Yanzu a wannan wata ɗayan da aka yi, idan kai baka iya azumi ba, to ka koya. In ba ka da jimirin azumi, to ka koyi azumi, musamman yadda aka yi azumin a cikin kwanaki masu tsananin zafi. Yanzu kuma abin da muke fuskanta damana ce. Saboda haka idan kai matsalarka a rayuwarka shine azumi, to yanzu ka shiga jami'a ta azumi ka fito. Saboda haka bai kamata azumi ya zama matsalarka ba. Idan baka iya nafilfili ba, to yanzu ka shiga jami'ar Ramadan, ka koyi nafilfili na ratibi, ka koyi nawafil mutulaka. Bai kamata kai da ka fito daga jami'ar Ramadan nafilfili su zama matsalarka ba. Idan baka iya karatun Alkur'ani ba, to dama ka shiga jami'a ce ta Kur'ani. Shi Alkur'anin ɗungurungun ma dama a watan aka saukar da shi. Saboda haka ka koyi ta'amuli, ka koyi hulɗa da littafin Allah. Idan baka iya kame bakinka ba daga gulmace-gulmace da surute-surutai marasa amfani da zage-zage da sauransu, yanzu wannan jami'ar da ka shiga ta Ramadan ka koyi abin da ake cewa kaful lisan, kame harshe. Idan baka iya tsara baccinka ba, yadda za ka tsara lokutanka ba, ga lokacin bacci, ga lokacin karatu, ga lokacin hira, ga lokacin cin abinci ba, yanzu Ramadan ɗin nan ya koya maka. Kana da damar da za ka iya takayyuf da lokaci, za ka iya tsara lokutanka. Sannan wato duk wasu halaye waɗanda suke masu kyau wanda baka saba da su ba, wanda Ramadan ɗin nan yana training ɗin mutum a kansu, yanzu ka koya. In baka iya sauraron karatu ba, baka iya jin zuwa majalisi ka zauna ka ji karatu ba, albarkar kwanakin nan na Ramadan, zuwa tafsiri da kake yi, yanzu ka koyi zuwa karatu, ka koyi zuwa majalisi, wanda ya kamata wannan ya ɗore ko da bayan Ramadan. To darussan nan da muka kokkoya a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, daga cikinsu kuma babba shine haƙuri. Haƙuri da kuma abin da ka ɗan kalata na taƙawa, yi ƙoƙari ka ci gaba da ririta wannan abin da ka samu har zuwa wani Ramadan ɗin. Ka ci gaba da ƙoƙarin ririta abin da ka kalata na taƙawa da haɓaka shi har zuwa wani Ramadan ɗin. Muna roƙon Allah wa'innan darussa da muka koya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu ɗore a kansu, kuma Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sa mu ci gaba da tafiya a kansu har zuwa wani Ramadan ɗin. Muna roƙon Allah ya karɓa mana juhud ɗinmu da kuma ayyukan da muka yi.